Magana, ita ma ta yi magana.
Mata.
Manufar shirin ku zamto kun sha kwana.
Mata.
Ku yi dogaro da kanku abun jingina.
Mata.
Kuma za ku zama taurarin al'umma.
Mata.
Ku zama a ko'ina kuma ku ne sama.
Mata.
Shin ina kuke?
Mata.
Ku fito duka.
Mata.
Ga Sa'adatu, ke ma ki ji Saratu.
Mata.
Ga Aishatu, ke ma Maimunatu.
Mata.
Bilkisu har da Jummai da Karimatu.
Mata.
Taso Aminatu, ke da Khadijatu.
Mata.
Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mata Mu Yi Magana. Mata Mu Yi Magana shiri ne da yake kunshe da abubuwa da yawa. Sunana Maimuna Muhammad. Maudu'inmu na wannan lokaci za mu tattauna ne akan lefe. Menene lefe? Lefe ya zama kamar al'ada ne wanda muka taso tun iyaye da kakanni muka ga ana yi. Wanda dangin ango za su yi lefe, za a kai wa dangin amarya kafin lokacin aure. A tare da ni akwai abokiyar aiki na da kuma babbar bakuwarmu. Amma kafin nan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da kawo muku yadda shirin namu zai kasance.
Ke ma Maimunatu.
Mata.
Bilkisu har da Jummai da Karimatu.
Mata.
Taso Aminatu, ke da Khadijatu.
Mata.
Ga Hindatu, ke ma Fatimatu. Ke da Khadijatu.
Mata.
Ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna nan a cikin shirinmu na Mata Mu Yi Magana. Kamar yadda na faɗa, a tare da ni akwai abokiyar aiki na mai suna Malama Nafisa, barkanki.
Nafisa Adam. Am Malama Maimuna, kin ganki kuwa? Gaskiya kuma ki samu man wannan man da ke shafawa.
Wallahi kina bani dariya.
Dan Allah dai na
Ke baki ganki ba kina wani magana na wa zai hada ni da ke?
Kin sa na ji kunya.
Kai da Allah.
Hawa na za haɗa.
To a tare da ni akwai babbar bakuwar mu mai suna
Jamila Aliyu Alhassan.
Malama Jamila, kin zo lafiya?
Lafiya kalau, ya na same ku, ya aiki?
Mutanen gida.
Alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan aiki naku.
Amin, amin, amin.
Na taya ku murna sosai.
Mun gode. Mun
Kuma na ji daɗin zuwa wannan shirin naku na Mata Mu Yi Magana.
To masha Allah.
Yawwa, madalla.
To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa, za mu tattauna ne akan lefe. Lefe al'ada ne wanda muka taso muka ga iyaye da kakanni suna yi, wanda dangin ango za su kai gidan amarya kafin ɗaurin aure. Me za ki iya cewa akan haka?
To gaskiya lefe dai al'ada ce kamar yadda kika faɗa. Za ka ga idan za a yi aure dangin ango za su yi ƙoƙari, wasu ƙarfi ƙarfi ne gaskiya wannan zance, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani ƙarfin shi za ga ya sa atamfa guda 15, a sa maka lesi guda biyar, a sa shadda uku, a sa mayafi shida, a sa hijabi uku, a sa maka underwears guda shida, a sa maka like kayan dai on this day za a ɗai sa maka dai a kwatance dai yadda dai ba za a wuce ka'ida ba.
Dogayen Haka ne.
Yawwa, to kun ga abin da ya ƙarfi ƙarfi ne kamar yadda muka faɗa, ba takurawa kuma ba lalle ba ne ba, tunda kun ga ba addini ba ne wannan abin.
Haka ne.
Kawai kyautatawa ce, nuna iya ƙarfin mutum. Zaka ɗauki yarka ka bashi, kafin ya samu yarka yana yarka tana da suturanta da take sawa. Dalilin haka ya gani yasa ya ce yana son wannan yar taka.
Sosai.
Dan baka kula da ita ba, shi ma ai ba zai gani ya ce yana so ba. Yawwa, to kawo wannan lefen yana nuna ƙarfin cewa a wannan fa zai iya kula min da yata, wannan mutumin da zan iya ɗauki yata in bani, ba wai ko an ci in kyautatawa ce. Ni a nawa tunanin idan ka kawo mace lefe, ka nuna iya ƙarfin son da kake ko iya kyautata na kaga ka iya kai mata. A iya nawa tunanin kenan yasa lefe abu ne mai kyau.
Malama Jamila.
Na'am. Malama Nafisa.
Na san kin ce wai lefe ƙarfi ƙarfi ne.
Eh.
Amma kisan komai dai akwai irin standard. Kin gane abin da nake nufi?
Eh.
Irin atamfa akwai irin kamar number da irin normal dai.
Eh, to ashi sa na ce maximum.
Kai je kaɗan da yawa.
Kai ya kaɗan kai yawa shine aka ce guda 15.
Ok, 15 ɗin.
Yawwa, za a iya sa atamfa manya guda biyar haka nan a ciki. A ce da haka nan ba mai yawa ba kenan, a sa atamfa guda biyar manya, a sa ƙanana guda 10.
Haka ne.
In aka ce atamfa ƙanana kamar irin da yanzu kamar ni business ina ne yanzu haɗa lefe. Ina haɗa mutane lefe
Masha Allah.
Ah, to gaskiya kam.
sosai. To kin ga atamfa manya ana iya sa irin kamar na 25, a sa 35 haka nan, it depend ƙarfin ka.
Dama.
Ko ba haka ba? To ƙanana kuma a zo kan dangin 15 haka nan, dangin 10, dangin 12, it depend ƙarfin ka.
Haka ne. To amma za ki ga wasu iyaye haka yanzu, ko in ce ma yawanci abin da yake faruwa kenan.
Abin da
An ɗauki lefe kamar competition, sai ki ga Aini sai na fi na wannan, wannan sai na fi wannan, ko mata ki ji suna aini lefe na so nake ya fi na waccan, so nake.
Wani ma sai kiga ta ce ta lefe in ba 12 ba ita ba ta so.
To gaskiya wannan kuma ra'ayi ne na yaran mu na yanzu.
Abubuwa haka nan.
Yara dai sai dai mu ce Allah ya shirya mana su, Allah ya kare mana su, ko ba haka ba?
To kina ganin kuma hakan daidai ne?
Eh to, hakan dai gaskiya ba daidai ba ne ba. A nawa ganin, dan mu ma duk mun yi auren nan, ko ba haka ba? Kuma abin da aka kawo mana lefe ba abin da zaka ce lallai sai mutum ya kawo maka abin da ya fi ƙarfin shi ba.
Gaskiya.
Haka ne.
Kamar yadda na faɗa a baya, kyautatawa ce, ko ba haka ba? To ba za ka fito ka ce lallai abin da mutum bai da shi ya kawo maka ba.
To ni nawa tambaya, in mutum bai kawo lefen ba, irin zai zama matsala ne ya koya?
Wannan ba daidai ba ne ba. To baya zama matsala gaskiya, kuma ya danganta da irin tarbiyyar da ka ba ɗanka da kuma irin gidan da ya fito da irin dattijancin mutanen gidan, ko ba haka ba?
Haka ne.
To ni da a nawa tunanin kenan.
Amma ba za a zage ka da shi ba, kisan wasu mutane ai ba ma kawo miki lefen ba, kin gane masu haka nan.
Shi yasa nace miki an mai da shi kamar competition ne.
Sai ki ji wani ma an kawo wani ma an kawo lefen ma sai ki ji to kaya nawa ma aka sa mata.
Eh gaskiya
Kwata kwata ma ko super da Hollandis ma ba sa, kin gane abubuwa haka nan.
na gane, gaskiya wannan ana kuskure sosai, ko ba haka ba? Dan yanzu gaskiya a yawanci ma yanzu lefe na iya kawo matsalar ma kaga mutum aure ya gagara. Ga samari nan birjit, ga 'yan mata suna son su yi aure, amma due to fargaban lefen da ake sa musu, like sai sun yi abin da ya fi ƙarfin su, sai ga an kasa yin auren, sai a koma ana abubuwan da bai kamata ba.
Aure. Haka ne gaskiya. Sai kiga kuma wasu iyayen ma in an kawo lefen sai kiga suna ƙin karɓa ko kuma su ce a mayar bai yi ba.
Ko kuma su wani rena irin ai
Ko
To gaskiya ya kamata mu jawo kunnen iyayenmu mata akan irin abubuwa haka nan.
So da ni na ga wanda aka yi, wallahi ya yi iya bakin ƙoƙarin shi saboda su kanshi kina ji gidan sun san cewa ba ƙarfi ne da shi ba gaskiya sosai ba, har ga Allah sun sani, amma ya yi iyakacin bakin ƙoƙarin shi akan me ya jajirce ya yi dai don kyautatawa, ko ba haka ba?
Amma aka nuna gazawansa. Mm. Mm.
Amma wallahi a ƙarshe da ya kai lefen sai da aka dawo aka ce a maimai da shi.
Amma wannan dai bai yi ba gaskiya, wulaƙanci ne a wurina gaskiya wulaƙanci ne.
A maimai da shi, haba, wulakanci ne wannan mana. Wasu ma fa wasu kuma ni kuma wani abin da nake ji labari irin mutane haka nan, sai ki ji an kawo lefe, an kawo abu, a ce maybe an kawo atamfa 15 ko 20 haka nan, ko kuma an sa lesi, sai ki ji eh ai ba ga atamfa ɗaya ba, ba ga, kin gane, ba ga takalmi ɗaya ba.
Eh to wannan gaskiya harkan ƙaramci ne duka wannan, ni dai a nawa ganin.
Wannan kuma to
To akwai wanda kuma za ki ga maza ne, kina ji, namiji ne yana zaune a gidansu yana tara kayan lefe.
Mm.
A ƙarshe sai kuma ki ga ya zo ya rasa, 'yan uwa duk an kwakwashe ko 'yan gidansu ko
na taɓa ganin wani ma
Mm.
irin haka. Ki san me wani ba a baka ba, amma kuma
online haka nan fa.
Eh.
kai kana iya bakin ƙoƙarinka.
Kai kayi kuma ana ɗaukewa.
To shi yasa kika ga in muka zo da irin wannan abubuwa haka nan, idan kana son ka yi lefe ɗin, kaga ire-iren mu yanzu ka kawo kuɗinka, kaga da amana. Ka yarda da mu ne ka ɗauki kuɗinka ka ba mu, ko in ce dukiyanka ka ba mu dan mu maka securing, saboda irin abubuwa kana yawan faruwa gaskiya.
Gaskiya.
Sai ga wanta zo ta ce a ni yaya ka ce, ni kaka ka ce, ni to bashi ya ka ce ina right in ɗauki kayanka.
Akwai su, akwai su.
To duk wannan gaskiya ba yi ba ne ba. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya kyautata ma budurwar da yake son ya aura, ko in ce yana son ya nuna harkan dattijanci a gidan da ke neman aure, sai a nema a ɓata mai wannan al'amarin, kun ga ba daidai ba ne ba.
Mm.
Amma mutum ya ɗauko dukiyan shi ya baka, kaga zaka yi secure ɗin wannan space ɗin, duk abin da zaka yi ka kare mutuncin kanka, ka kare na iyalinka, ka kare na wanda ya kawo maka abun nan, duk zaka yi shi.
Gaskiya saboda trust da trust ya yarda da kai ne ya ɗauka ya baka gaskiya.
Yawwa, yawwa.
To masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu sai mun dawo.
Ke ma Maimunatu, Bilkisu har da Jummai da Karimatu. Taso Aminatu, ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu. Ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna kan tattaunawa akan lefe. Kamar yadda na faɗa, akwai wasu mazan zaki ga suna son za su yi aure amma halin wannan lefen yake hana su yi. Haka ne, Malama Jamila?
Gaskiya ana samun matsala sosai akan rashin yin lefe, yana kawo matsalan aure. Kuma ni a ganina hakan bai dace ba. Ya kamata iyayenmu su dinga ɗan sassauta ma samarin da ke waje akan maganan kawo lefe. Yanzu ma ki ga wani abun al'ajabi, sai a ce sai an kawo kayan sa rana. Kawo kayan sa rana ki ga fa an kawo kusan na lefen ma fa.
Eh, wasu na wannan kuma gaskiya.
Ki ga yana kawo wasu ƙananan maganganu, ana na wannan yafi na wannan na wancan, duk wannan bai dace ba.
Haka ne.
Inda za a koma asalin asalin yadda ake yi a da. Ni a nawa ma tunanin ai na gani iyaye da kakanninmu da yannenmu da aka masa aure, iya goro fa ake kawowa da sweets.
Kisan kullum kuma abin na juyawa kowa
A raba ma iyaye da kakanni.
Abin yana ci gaba.
Ko amma normal abin yana
yana ci gaba
Tunda kin ga wancan zamanin su ne.
juya da ci gaba, amma yanzu kamar ana tsawwala wa mutane, ni a nawa tunanin.
Kamar yadda ta faɗa ɗazun, kisan kowa yanzu competition, kowa na so yana eh ni nawa ya fi, ni nawa ya fi.
Kamar ana tsawwalawa. Eh, to amma sai a dinga yi saffa saffa.
Sau da dama ai ƙarfin wani ba irin na wani ba ne ba.
Ba cuta ba cutarwa, ko ba haka ba? Saboda kin ga saboda abubuwa da suka yi yawa yanzu, zinace zinace yayi yawa a garin nan namu.
Gaskiya.
Saboda wani na son yayi auren, bai da ƙarfin da zai kawo kayan sallah, bai da kuɗin da zai yi lefen yadda ya kamata. Amma idan aka ɗan sassauta musu, kun ga komai zai zo da sauƙi.
Amma
Kuma kin san menene? Shi fa wannan lefen fa ko wani lokacin kina ji idan namiji ya zo misali zai auri mace, za ki ga bai da halin yin lefe. Eh to wasu mazan in kika ba su 'ya, abin da zai saka miki da shi gaskiya kin gane, sai ka ga cewa ai ban mata lefen nan ba, waye waye ita yar kanta, kin gane, saboda akwai irin wa'innan abin yana faruwa. Za ki ga namiji ya zo yana neman aure, an tausaya an ba shi ya akan cewa me bai da ƙarfin da zai yi wannan lefen.
wasu iyayen kuma abin da yasa suke naci wai sai an masu lefen nan, wani fa in ya aure ki, ai ki haifa yaran cikin ki duka ki gama ba zai siya miki atamfa ba.
Gaskiya kuma haka ne, kuma maza suna kuskure su ma akan wannan.
Kin san me, akwai wata ƙawata da ta yi aure.
Ba wasu ai ki gama haihuwan ki sai ya ce miki kina haihuwa sai ya ce cire cikin lefe.
Ce cikin lefen nan, haka ne, tabbas ana yi.
Akwai wata ƙawata da ta yi aure shekaran ta 4, ko slippers bai taɓa siya mata ba.
Saboda Allah, yanzu
Saboda
Dan Allah.
ina daɗin irin wannan, saboda Allah, saboda wai sunan ya mata lefe.
ya mata ko brush bai taɓa siya mata brush ba. Bai taɓa siya mata.
To lefe kwata kwata
Saboda Allah, lefen nan fa 500,000 fa kacal ma, ka 300 ma sai ta da maka ɗan daidai noma noma yawa
irin normal daidai dai.
Kin san me albishirinku?
daidai wa daida.
Go.
Oh, sai kin faɗa yar uwa.
Bari in ba ku labari. Wallahi akwai wata baiwa Allah, kina ji, aka tashi aurenta ita da 'yan uwanta.
Eh.
'Yan uwar in gaya miki aka kawo lefe, wallahi baki ga lefen ba. Kowa a unguwan nan sai da ya magana akan lefen.
Allah sarki.
Ita da aka tashi wallahi akwati ɗaya aka kawo mata.
Wayyo.
Ikon Allah. Sai kiga kuma Allah ya sa ma auren albarka.
Yanzu kin san tana yanzu kin san sosai ma kuwa.
Ai dama
Yanzu babu
A kin ga gaya miki.
ba dole ɗin ba ne.
ƙasar da bata zagayawa a duniya.
Kin
Allah sarki, kun ga
Ita
gani ko?
ikon Allah.
kuma ƙawar tana nan.
Abin na Allah ne.
So
In wani ne sai
Ba laifin ba ne ba.
lefe wani lokacin ba shine
in wata ne ma za ta
Wallahi ba shi
aure ba.
ce wai ita wallahi san bata ita lefe akwati ɗayan na za ta kai shi, me za ta yi da shi, za a irin kisa za a zage ni a unguwa duka.
ba ne aure. Wallahi ba
Kuma ba wannan ba ne ba wallahi.
Wala Allah ya sa wa auren albarka sai kiga ba haka ba ne ba, lefe wani
wannan ba ne ba.
Ba haka ba ne.
Wallahi, wallahi ba shine aure ba kam.
lokacin ba shine aure ba. Amma wasu sai su dinga ganin kamar wannan lefen shine.
A in ba ai lefen ma, eh, yana da
Wani lokacin kina ji lefen gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Yana da muhimmanci gaskiya.
muhimmanci kuma abu ne mai kyau, kuma like zaki gani kamar ƙara baka courage ne na wani abubuwan.
Yana da muhimmanci. Kamar da ka ce kyautatawa ne mutum a yana so na, kin gane,
Yawwa, kyautatawa ne.
Haka ne.
kai ma ka ɗan ji daɗi irin a okay mijina ya min wani abu.
Yawwa, yawwa. Amma wasu maza su ɗauki wannan advantage yanzu kamar yadda kika faɗa, Malama Maimuna, ko? Kika faɗa kika ce wai wata saboda an mata lefe bai mata kaya ba, saboda Allah wannan ai rashin adalci ne.
Wasu ba sa yi.
Haka ne.
Wallahi wasu ba sa yi.
Ba ma kai adalci ba kwata kwata.
Sai ce ba na miki lefe ba, ba na miki lefe ba.
Wannan bai yi ba, wannan ba yi ba ne. Maza mu gyara, ku gyara halinku.
Gaskiya ne.
Mu iyaye mata muna shan wahala wurin ɗawainiyar ɗaukan ciki, renon ɗa, haihuwa, kula da ku, gyaran gida. Ku dinga mana uzuri akan ko wannan ma, ku dinga kyautata mana a wurin wasu abubuwan tsakani da Allah a dinga
Gaskiya ka a ɗan duba, a ɗan
Haka
duba muna.
dubawa.
Gaskiya dai kam gaskiya, eh to ta wani ɓangaren gaskiya lefen yin shi yana da matuƙar muhimmanci, yana taka rawar gani sosai.
Yana da muhimmanci, yana takawa.
Sannan kuma akwai wani tambayan da na so in yi. Na taɓa ji wai wasu wai suna renting kayan lefe.
Eh, wannan ya kwama a
Eh, an yi wannan.
Gaskiya ne ko?
yawancin arewan mu, a arewa gaskiya ana yi.
Na ji wai ana renti kan na ce ban gane renting kayan lefe ba.
Ana renti, ni ma haka nake jin labari ya za to harancin
To kina ji namiji ne kina ji yana so zai yi aure misali. Ka je iyaye sun nuna irin tun a farko ma ka riga ka gane cewa ba a in na ce fa babu ba wannan gidan
eh
Ai damuwa.
fa akwai matsala, akwai damuwa, kin gane, sai ka je ka ranto lefe ka kawo.
eh saboda Allah.
Kamar ya ban gane. Kisan Allah na rasa gane renti dai renti lefe.
Eh, suna yi a arewa sosai, za su je su yi renti.
Eh, ranto mana ake yi.
Ok bayan auren sa mai da shi?
A'a, sai kin fita unguwa sai ya tura wani ya sa ya kwashe kayan.
Za a mayar da shi
Na sa ce ya zo.
sai ya ce wai ɓarayi ne suka shigo suka yi sata. Sai ya ce ɓarayi sun shigo sun yi sata sun kwashe.
Sai a ce ɓarawo. Exactly.
No.
Amma kuma abin da aka ɗauka sai kayan lefe, which is nonsense ma ne wannan ma.
Kai, kai Allah na gode ma.
Gaskiya. In ba ka da shi ka fito ka faɗa mutum gaskiya ban da ƙarfin yi miki.
Ba in za a yi in za ka iya ka
Gaskiya guda ɗaya take.
Ban da ƙarfi.
in za a iya yi, in ba za a yi ba
A zamanin
Kuma kai ma misali
a bari.
annabawa fa an ce baka da ƙarfin ma kuɗin biyan sadaki fa. Ko Kur'ani ka ɗauko ce ka baya a matsayin sadakin ka ɗaura maka aure.
kina ji su ma mazan wani lokacin kina ji gaskiya idan namiji ka san cewa baka da ƙarfin da za ka yi lefe,
Ai yawa suna karɓa.
Eh.
an tausaya an baka 'ya.
Eh.
Kai ma kai ƙoƙari ka kyautata mata.
Gaskiya, gaskiya.
Sosai sosai, wannan haka yake.
Kai ƙoƙari kai iya ƙarfinka saboda me an duba kuma an tausaya kuma duk dan saboda kai aka yi aka ɗauki 'ya aka baka.
Ka faranta mata rai. Eh. Haka ne gaskiya. Haka.
So ya kamata a ce ka riƙe amana.
Wasu ba su da amana.
Gaskiya. Ba su da shi kan barin ma
Mafi yawanci ma ba su da
Shi
mazan yanzu ma
amana.
yasa wasu iyayen ba sa
ba su da amana.
Babu.
Ba su da amana
yadda ai.
Ta rashin amanan ne ke sa wani bayan ya siya miki lefe sai ya ce miki eh to ai akwai lefe.
mazan mu na yanzu.
Atamfa me zaki yi sallah, me zaki da kayan sallah, ba na sa miki zani, an lissafa miki ake yi, ba na sa miki zani 15 ba, lesi a biyar fa na sa miki kin gama ɗinkawa?
Sai gori ya fara. Sai a fara maka gori kan kaya. Saboda Allah. Kai, wannan dai ba rayuwa ba ce ba gaskiya, maza ku gyara halinku akan
Kin gane?
Akwai masu gulma kuma zuwa ganin lefe.
wannan. Akwai wurin ganin kuma sai a sace maka baka san ma an sace ba.
Ah, akwai masu ɗaukewa.
Kin ga aka je ganin lefe sai a ce ai An saka. Akwai wata ƙawata, an gaya miki, ita burinta ta je ganin lefe a duniya.
Saboda Allah.
In ta dace ta ce, "Ke, ke, ke, lefen wance atamfa biyar, shadda biyu."
Haka fa suke lissafawa.
Atamfa komai a cikin kwakwalwarta take riƙe. Me yayi zafi?
Wallahi ba na iyawa. Me fa yayi zafi fa shi ba wuta ba ai shi ne.
Ni ban ma zuwa, me nake nema?
Ni ma bana zuwa ganin lefe,
Me nake nema?
Wallahi ba na
bana zuwa.
Sai ki ji wai an sa mata
iyawa saboda ni kunya nake ji.
To me yayi zafi?
Shi ne ai.
aka fa garin zuwa ganin lefen wata yarinya.
Wallahi haka zaki ji ana ai wance da ta yi aure kwanakin nan, ai har fa kwanakin nan,
Allah sarki.
Na ce miki garin zuwa ganin lefen wata
ai shadda biyu aka sa mata,
A'a.
yarinya aka ɗauke mata gwal.
a baya ƙwaya ɗaya.
Saboda Allah wannan dai ba rayuwa ba
Wallahi
Har riƙewa fa suke
kenan.
aka ɗauke mata gwal.
yi a kai.
Wai an je ganin lefe.
Ikon Allah.
To ina irin miji mai ɗan canji, kisan ko ba kuma akwai ɗan canji.
Saboda rashin imani. Ɗan hali.
Ya ɗan sa mata gwalagwalai dai irin ba laifi, wallahi suka cire ɗaya suka tafi da shi. Na ce to abin da kuke nema kenan. In ba ka me wani zuwa ganin lefe.
Ai shi yasa yawanci yanzu idan aka sa gwal ɗin a cikin kayan lefe iyaye ɗaukewa ake a ɓoye.
Kwashe sa. Haka ne.
Gaskiya ɗaukewa ake a ɓoye saboda irin haka. Akwai masu dogon hannu da suke ara mana kaya.
Ai kina ji wasu gani suke yi ai wannan nuna lefen.
Eh.
Ai a zo a gani ma abin da aka yi wa 'yata.
Eh, wannan normal ne.
Kin gane irin?
Dan kin ga wurin ɗora in aka haɗa kayan lefe, kin ga al'adance yanzu za a kai bokitin kuma kayan sa lalle.
Haka ne.
Eh na wannan ma.
Shi ma za a sa atamfan da za a ba alwanka, sannan za a ba da buhun
Eh, wannan.
Gaskiya dai a arewa ba a irin wannan gaskiya.
shinkafa. Arewa ma sun fi tsawwalawa, na arewa sai kin yi ma namiji gara. Sai kin yi mai, sai kin mai kayan ɗinki.
Eh, wannan kuma dai. Na ce oh Allah na har da dangin miji fa.
To mu ma wurin namu da sauƙi.
Kina ji a arewan ma kina ji a wuri wuri ne.
Har da dangin miji.
Eh.
Saboda akwai wanda sai an yi wa miji, baban miji sai an mai
Eh,
Shi nake gaya miki.
sai an mai ɗinki.
amma uwar miji wai za a siya mata.
Mama uwar miji sai an sai mata kula da buta da waye.
Sosai ko a nan ma ana sa ma dangin iyayen miji fa kulolin nan na abinci.
Okay.
Amma ɗan sauƙi a nan fa.
Eh, a ɗan sauƙi ba kamar nan ba tsawwala kamar can ba.
Sai kin yi gara. Iyaye ba
Eh.
A nan ma ana
gaskiya suna
To ni
gara amma da
ƙoƙari sosai fa.
in baku labari akan gara
sauƙi.
Allah ya saka musu da alkhairi.
sai da auren cousin ɗina ya mutu a Zamfara State, ƙwarai kuwa, akan gara.
Akan gara?
Akan kayan gara auren sai da an ɗaura aure an yi komai saboda kayan cincin da dip ɗin da ba a yi ba sai da auren ta ya mutu.
An ɗaura aure saboda gara?
After ta haifi yara biyu auren sai da ya mutu, kullum sai mata gori. Da gori ya ci ta ce da ya sake ta.
A'a.
Auren da mutuwa yayi har
Shi mijin ke mata gorin?
To akwai wanda za a kawo, kin san ƙa'ida lefe.
shi mijin ke mata gorin kan kayan abin nan gara ɗin, ba abin da ba mata ba.
Eh, ana yi. Ana yi sosai, kina ji
Ba
Ba dangin shi ba
akwai
abin da ba mata ba, wannan ƴar uwata ce ta jini ma fa wannan ya faru da ita, ba wai
shi mijin?
ana yi sosai, kina ji akwai wanda zaki ga ana gara in namiji ya kawo lefe za su kawo iya kaya.
ko wai ba ne ba. Eh.
Akwai wa'inda suna kawowa da kayan abinci. Akwai wanda yana
Eh, wasu na
Eh.
kawo da shinkafa.
kan kawowa gaskiya.
Eh.
So wannan sai a mayar a gara sai a haɗa abin da ba za a rasa ba.
Eh, haka ne. To kin ga shi wannan an ɗan taimake ka ai ko?
So zaki ga namiji ya kawo ya kawo irin just kawai kaya normal akwatuna ko kuma
Mm, bai kawo rabin ko buhun shinkafa ba, haka ne.
Mm, mm.
in ke iya uwa baki sai shinkafa su taliya su mai ba su magi su
Kuma
Shi ma sai ya
waye
duka kayan zaki
miki gori.
sai ya zama magana.
ne ko?
Kai Allah ya saka wa iyayenmu da
Amma fa a da fa
Ba
alkhairi.
gaskiya a da ne.
mana.
Dan gaskiya mazan mu na yanzu na ga sun ɗan waye, ba su cika irin magana akan gara na ba su in aka ga yanayin ƙarfin ƙarfin iyayenka ba sa cika magana irin kan like ba ka miki gara ba sai su dan yawanci kiga an kai ma yarinya ba kai ta da silinda ba, an kai mata empty gas ba silinda.
Na ce miki a nan ne fa, a nan ne fa arewa fa har yanzu. Mafi yawanci ba su ɗauke shi serious ba.
Shi mijin yayi matsayi yana sai ci abinci mace ki sha dole sai silinda ya filling gas ko kuwa?
A to tunda an kawo gida ba. Ya san yadda zai yi.
To kun gani, Allah dai ya sa mu dace kawai.
Gaskiya dai.
Amin, amin,
Amin dai, ai iyaye mata suna
Rayuwar sai a
amin,
ƙoƙari
hankali, a muna ƙoƙari
amin.
sosai.
gaskiya.
Kai
Allah ya saka mana da
Amin ya hayyu ya
malama suna ƙoƙari.
alkhairi.
qayyum, amin ya Allah.
Amin, amin.
Allah wallahi muna matuƙar ƙoƙari gaskiya sosai, yana matuƙar muna matuƙar ƙoƙari.
Gaskiya. A muna ƙoƙari gaskiya. Muna kai ta inda ma ba kya tunani. Allah dai ya datar da mu. Ya sa mata muka dage da neman sana'a yanzu.
Amin.
Kowa idon shi yanzu yayi ja. Ki ga yara mata ana sa su karatu ko kuma ki ga yara sa ta aikin hannu ko kuma a ce da ki dage ki nemi sana'a da kika san zai dinga kawo miki kuɗi.
Kai yanzu wallahi.
Sosai ma kuwa.
Saboda yanzu rayuwa ta koma taimaka ni in taimake ki saboda in baki da ma aikin yi.
To masu kallon mu, ni abin da zan iya cewa a nan shine gaskiya lefe ba za a ce bai da muhimmanci ba, yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Sosai.
Yana taka rawar gani sosai kuma gaskiya al'ada ne wanda muka taso tun iyaye da kakanninmu muka ga ana yi, ko ba gaskiya ba. To masu kallon mu, kar ku je ko ina, za mu ci gaba da kawo muku Gwarzuwar Arewa ta sati.
Ke ma Maimunatu, Bilkisu har da Jummai da Karimatu, taso Aminatu, ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Mata, mata, mata.
Hello, my name is Aisha Adamu Augie, Director General, Center for Black.
Aisha Adamu Augie. Aisha Adamu Augie tana taka muhimmiyar rawa wajen tsara al'adu, shugabanci da samar da damarmaki ga sabon ƙarni. A matsayinta na Darakta ta Cibiyar Bunƙasar Fasaha da Wayewar Baƙar Fata a Afirka, tana tallata labaran Afirka, kare al'adunmu da gadonmu tare da samar da dandamalin da ke baiwa masu fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire damar bunƙasa. Amma tasirinta bai tsaya ga manufofi da aikin gwamnati kaɗai ba. Tana da ƙudurin Mai ƙarfi wajen ƙarfafa mata da matasa a faɗin Najeriya, inda take jagorantar shirye-shirye da ayyukan da ke inganta haɗin kai, ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaba mai ɗorewa. Ta hanyar wayar da kai, hulɗar zamani, ba da shawara, da jagoranci, da shirye-shiryen ci gaban al'umma. Tana ci gaba da samar da damarmaki da ke ƙarfafa ci gaba, wakilci, da canji mai ɗorewa. Domin shugabanci na gaskiya ba wai riƙe muƙamai kaɗai ba ne, yana nufin buɗe ƙofofi ga wasu, da samar musu da damarmaki, samar da hanyoyi da za su taimaka wa ƙarni masu zuwa su ma su bunƙasa.
Ke da Khadijatu, ga Hindatu, ke ma Fatimatu.
Barkanmu da dawowa. Kun ji gudunmuwar da Aisha Adamu Augie ta bayar, musamman ma a arewacin Najeriya. Ta ba da gudunmawa wurin ƙawata al'adu da kuma samar da damarmaki ga al'umma.
Gaskiya kan, kuma a hakan ma ta fi shahara a wurin ba da labaran gargajiya. Don haka na gani a wani shafuka online ɗin nan gaskiya.
To Malama Jamila, mun gode sosai.
Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni ke da godiya.
Allah ya kai ki gida lafiya.
A gaida mutanen gida, mun gode.
To abokin aiki na. Allah ya kai ki gida lafiya, Allah hutar da gajiya.
Amin, amin.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na Mata Mu Yi Magana. Kada ku manta ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta a Mata Mu Yi Magana.
Sabon shiri na Mata Ku Yi Magana.
Mata.
Mu yi magana.
Mata.
Ku yi magana. Su ma su yi magana.
Mata.
Ki yi magana. Ita ma ta yi magana.
Mata.
Manufar shirin ku zamto kun sha kwana.
Mata.
Ku yi dogaro da kanku abun jingina.
Mata.
Kuma za ku zama taurarin al'umma.
Mata.
Ku zama a ko'ina kuma ku ne sama.
Mata.
Shin ina kuke?
Mata.
Ku fito duka.
Mata.
Ga Sa'adatu, ke ma ki ji Saratu.
Mata.
Ga Aishatu, ke ma Maimunatu.
Mata.
Bilkisu har da Jummai da Karimatu.
Mata.
Taso Aminatu, ke da Khadijatu.
Mata.
Ga Hindatu.